Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan, za mu kawo muku yadda wani matashi ya cinna wa kakarsa wuta. Bayan rundunar 'yan sanda sun cafke shi, za ku ji yadda ta kaya. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan sanda sun ɗauki mataki bayan da wani matashi ya cinna wa kakarsa wuta a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ta yi nasarar cafke wani matashi wanda ya cinna wa kakarsa wuta bayan ya watsa mata fetur. Jami'an 'yan sanda dai sun cafke matashin ne mai shekaru 26 a duniya bayan ya aikata wannan ɗanyen aikin. A yayin da ake masa tambayoyi, ya amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa, inda ya ce tana yi masa abin da baya so ne. Rundunar 'yan sandan ta jihar ta Jigawa ta kama wannan matashi ne bisa zargin cinnawa kakar tasa wuta. 'Yan sandan sun cafke matashin mai suna Nura Mas'ud mai shekaru 26 a duniya da laifin cinnawa kakarsa wuta wacce ta yi sanadiyyar mutuwarta. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, DSP Lawal Adam ne ya tabbatar da cafke matashin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan al'amari da ya faru mara daɗin ji. Muna godiya.